نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kaddara haduwar mu a wannan maraice na Asabar, 8 ga watan Jumadal Akhir, a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da 29 ga watan 11 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan unguwa ta Ashama a cikin garin Accra a cikin ƙasar Ghana, cikin ƙasashenmu masu albarka na yammacin Afirka. Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Allah ka ƙara wa shugabanninmu jan gora. Allah ka tabbatar mana da haɓakar arziki. Ga duk wanda yake bibiya tun daga wa'azinmu na jiya daga Rawlings Park zuwa yau, kusan sharhi ake akan kalmar shahada. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Tare da cewa a jiya kasan farko na ita wannan kalma shi aka fi faɗaɗa bayani akan sharhinsa. Ma'ana kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da tauhidi da gujewa sanya masa kishiya, wato shirka. Duba izuwa ga cewa tauhidi shine mafi girman umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar, kuma shine mafi girman ibadar da ake bautawa Allah da shi. Duba izuwa ga cewa shirka shine mafi girman hanin da Allah subhanahu wata'ala ya yi, kuma shine mafi munin zunubin da ake sabawa Allah da shi. Da haka ya ƴan uwa, mu sani cewa tauhidi yana da ɓangare guda biyu. Ɓangarensa na farko shine haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki. To ɓangare na biyun shine haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haƙƙin Allah kaɗaita shi da bauta da gujewa sanya masa kishiya. Wannan babu abokin tarayya a tare da shi cikin haka. Ba abin da waɗansu suke faɗa ba don ruɗar da ƙwaƙwalen mutane cewa ai tauhidi shine haɗa Allah da manzon Allah, wal iyazu billah. Tauhidi shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ibada, tare kuma da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi ba bauta masa ake yi ba, da kuma kaɗaita shi shi ma a fagen biyayya, ba za a sanya masa abokin tarayya ba. Da haka ɓangare na biyu na kalmar shahada, wanda shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aya ce sukutum a cikin Alƙur'ani. A cikin Suratul Fathi Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. Lallai Muhammadu manzon Allah ne. Me ya kawo Allah ya faɗi wannan? Saboda akwai waɗanda suke musun haka, akwai waɗanda ba su yadda ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala. Kafirai suna cewa kai ba manzon Allah ba ne. To shine sai Allah ya tabbatar ya ce Muhammadun Rasulullah. Lallai Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To ita wannan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzon Allah ne, cikakken yadda lafazin yake, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dole ne kafin mutum ya zama musulmi, bisa ga ijma'in dukkanin musulmi, Sai ya yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Me ake nufi da cewa bawan Allah? Abin nufi ba Allah ba ne, ba sa'an Allah ba ne, bai yi tarayya da Allah cikin komai na Allah ba. Domin a hankalce, kafin a ilmance, kafin a addinance, ba yadda za a yi ka daidaita tsakanin bawa da ubangidansa, ba sa daidaituwa. Wannan ko a cikin mutane, ballantana kuma tsakanin Allah da halittarsa. Masu hikima suna cewa ba yadda za a yi sarki ya sa riga kuma ka ga bafade ya sa irin ta, baya yiwuwa. To don haka Allah subhanahu wata'ala mahalicci ne, dukkanin abin da ba shi ba abin halitta ne. Ubangiji maɗaukakin sarki ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne. A wata ayar ya ce kullun lahu qanitun, dukkaninsu masu bin sa ne. A wata ayar ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan. Duk abin da ke cikin sama da ƙasa zai zo wa Allah a matsayin bawa. Laqad ahsahum wa addahum addan wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙƙin da yake da shi a kanmu na farko shine mu tabbatar masa da cewa shi bawa ne na Allah. Da yawa daga cikin waɗanda suke son zuciya da bid'a, hankalinsu baya kawowa zuwa ga wannan kalma, saboda shedan ya ruɗe su, kuma saboda bin son zuciyarsu, kuma saboda wata mummunan manufa da suke da ita a cikin zukatansu na sai sun yi wa Allah kishiya. Kalmar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne daraja ce, martaba ce, girmamawa ce. Amma sau da dama su abin da suke kallo, ai an ce bawa, kalmar bawan kaɗai suke kallo, ba sa kallon wa aka jingina wa bawan. Bawan nawa? Na Allah. Shi yasa Fudail ibn Iyad ya ce wa mimma zadani fakhran wa tihan wa khittu bi akhmusi ata'u surayya dukuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace yana daga cikin abin da yake ƙara mun jin isa da farin ciki da hura hanci da ɗaga kai sama in an ce da ni bawan Allah. Bawan Allah. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da ka ce da shi bawan Allah, girmama shi kai, domin ka jingina shi ga sarkin sarakuna, ka jingina shi ga wanda ɗaukakarsa ta ɗari ta kowa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa shi da kansa ya fi son a ce da shi bawan Allah. A hadisin Muslim, hadisin Umar ɗan Khattab, ya ce la tadruni kama atratin nasara ibn Maryam. Innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku wuce gona da iri wajen yabona irin yadda nasara suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa ɗan Maryam. Ku sani ni bawa ne na Allah, ku ce da ni bawan Allah, manzan Allah. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa za mu ga a Alƙur'ani Allah ya fi kiransa da bawan Allah sama ma da sunansa na yanka. Sunansa na yanka Muhammad. Sau huɗu kaɗai Allah ya faɗi Muhammadu a Ƙur'ani, amma Abdullahi ko Abduna ko bi Abdihi wannan ya zo da yawa a Ƙur'ani. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi. Subhanallazi anzala, subhanallazi asra bi abdihi. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Da haka manzo Allah ya fi son wannan suna. Ɗaya daga cikin matansa Aisha ta ce ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Na fahimci ubangijinka abin da kake so shi yafi maka. To tunda manzon Allah ya fi son sunan Abdullahi, kuma ya ma gaya mana cewa mafi soyuwar suna a wajen Allah shine Abdullahi. Ahabbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Hadisin Muslim. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya fi kiransa da suna Abdullahi. To sannan malamai suka ce hikimar ce masa Abdullahi dan kada mu irin abin da Nasara suka yi wa Annabi Isa ne. Su sun daga Annabi Isa sun ce ba Allah ba ne, dan Allah ne, ɗayan ukun Allah ne, Shi ma Allah ne. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ƙaryata su, in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Annabi Isa ba Allah ba ne, shi ma bawa ne da muka yi ni'ima gare shi kuma muka sanya shi ya zama abin isar izina ga banu Isra'ilawa. Lan yastankifa al-masihu ay yakuna 'abdan lillahi wala al-mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. To sannan mun sani al'ummomin da suka gabace mu iri biyu ne, akwai al'umman Nasara, akwai kuma al'ummar Yahudawa. Su al'ummar Nasara sun ƙware wajen guluwi, shine wuce gona da iri. Duk inda Allah ya tsayar da su ba sa tsayawa. In an ce annabi bawa ne, sai su ce a'a, ba bawa ba ne, dan Allah ne, a'a, shi ma Allah ne. To kaga wannan wuce gona da iri ne. Al'umma ta biyu ita ce al'ummar Yahudawa, su kuma sun shahara wajen jafa'i. Jafa'i shine ta'addanci da wauta da wulaƙanta duk abin da Allah ya ce a girmama. Da haka su Yahudawa abin da suka yi fice da shi shine wulaƙanta annabawa, zagin annabawa, kashe annabawa. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. Manzo Allah ya ce wannan aya cikin suratu Ali Imran da Yahudawa take, sun kashe annabawa da yawa. A rana guda Yahudawa sun taɓa kashe annabi 70 a wuni ɗaya tak. Kuma wasu daga cikin almajiran annabawan suka zo neman ba'asi, ba fa ɗaukan fansa ba, a'a, me suka yi muku kuka kashe su? Su ma suka gama da su. Kuma a ranar dai da yamma kuma suka buɗe kasuwar baje koli, saboda abin ma bai dame su ba. To shine Allah subhanahu wataala yake jan kunnen su kuma yake nuna mummunan aikin su ana. To da haka su sun shahara da jafa'i, wulaƙanta annabawa. Shi yasa suke cewa annabawa da mu da ku duk ɗaya ne. Irin kafiran zamanin Annabi Nuhu da suka ce ma naraka illa basharan mislana wa ma naraka taba'aka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Da mu da ku duk ɗaya ne, babu bambanci. To da haka irin waɗannan su ne waɗanda suka yi ta gwagwarmaya da Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen musun manzancinsa da ƙaryata shi da yunƙurin cutar da shi, irin makamancin abin da suka yi wa Annabi Isa. Yahudawa sun san Annabi Isa annabin Allah ne, amma ba irin sharrin da ba su nufe shi da shi ba. Sun nemi rayu, sun yi wa mahaifiyarsa sharri, wa qawlihim ala Maryama buhtanan aziman. Sun yi wa Nana Maryamu kage, suka ce ya ukta Haruna ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Yake yar Haruna, babanki ba mutumin banza ba ne, kuma mahaifiyarki ba mazinaciya bace. Abin nufi ke din hakan ce. Shine alqasfu bit ta'rid la bit tasrih. Suka yi mata kazafi ta hanyar shagube, ta hanyar jirwaye da kamar wanka. Shi yasa malamai suka ce yanzu idan kuna faɗa da mutum sai ka ce to Allah ya gani ni dai ba maye ba ne, yana da dama ya kai ka ƙara. Me kake nufi? Shi maye ne. Allah ya gani ni dai ubana ba ɓarawo ba ne, to me kake nufi? To wannan shi ake kira da alqasfu bit ta'ridi, jirwaye mai kama da wanka kuma na ƙazafi. Irin abin da Yahudawa suka yi wa Nana Maryamu, suka ce ma kana abuki ra'a sau'in, babanki ba mutumin banza ba ne, sai ka ɗauka yabanta suke, ba yabanta suke ba, zagi ne. Wa ma kanat ummuki bagiya, babanki ba karuwa bace, ba yabo ba ne a nan, zagi ne. Suna nufin wal iyazu billah ke mutuniyar banza ce kuma karuwa ce. To shi yasa Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan aziman, maganar da suka gaya wa Maryamu kage ne babba. To sannan ɗanta ba su ƙyale shi ba, sun bi shi da sharri iri daban-daban. Suka ce Isa ɗan zina ne, wal iyazu billah, kuma hukuncinsa shine a kashe shi. Kuma ba wai kawai faɗar maganar suka yi su ƙyale ta haka ba, sai da suka yi ta bin yaya za su yi su ga sun kashe Annabi Isa. Har a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya jarabce su, ya ɗauke shi Annabi Isa, ya sanya kamanninsa a jikin ɗaya daga cikin almajiransa, Suka kashe almajirin, sai suke jin cewa Isan suka kashe. Kaga yanzu an je lahira Allah zai kama su da laifin kisan annabi dumu-dumu. Saboda kansu ma suna faɗa wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulallah. Dan Allah ka ga rashin mutunci. Inna, mu ne nan, damirul jam'i, jam'u mu'azzimi nafsahu, mu ne nan tare da Isa, qatalna, muka kashe, in ji su fa, ba in ji ni ba. Wa suka kashe? Suka ce Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam. Ma'ana ba ma wani Isan da ba san waye ba. Sun san wane Isan kuma sun san mahaifiyarsa, kuma shi ɗin suke nufi. To duk ba wannan ne ya fi rashin mutunci ba, sai suka ɗauko mafi girman title ɗinsa suka ce Rasulallah, annabin Allah mun kashe. Wannan ƙarshen jafa'i kenan. Shine Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba shi suka kashe ba, ba shi suka gicciye ba, sai dai kamanninsa ne muka ɗauka muka sawa wani, kuma suka yi wancan wani haka. To a cikin cewa Rasulullahi a aƙidar mu ta musulunci, ba ka zama musulmi sai ka yarda Annabi Muhammadu Abdullahi wa rasuluhu. Abdullahi, ka guje wa hanyar Nasara ta guluwi. Kai baka yadda manzon Allah Allah ba ne, baka yadda manzon Allah dan Allah ba ne, baka yadda manzon Allah ɗayan ukun Allah ba ne. A'a, manzon Allah bawan Allah ne, bawan da Allah da kansa yake alfahari da shi. Bawan da malamai suka ce in dai Allah ya halicci mutane ne don su yi masa bauta, to ba wanda ya yi wannan assignment ɗin 100% ya samu maki 100 over 100 kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake bashi title ɗin. Kai fata kake ka zama bawan Allah, shi kwatuni ya zama. Kamar mutum ne yana karatu a jami'a, ƙoƙari yake yayi passing ɗin exam ya samu certificate, kai kuwa ka riga ka gama har ka karɓi certificate ɗinka. Kaga matsayin ku ba ɗaya ba ne ba. To sannan cikin cewa Rasulullah an guje wa hanyar Yahudawa, su kuma masu wulaƙanta manzanni da ɗaukar su ba su da daraja, da yunƙurin kashe su, da zubar musu da mutunci, da yi musu sharri, da yi musu ƙazafi. Shi yasa addinin musulunci da al'ummar musulmai suka zamo ummatan wasata, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Muka sanya ku ku zamo al'umma mafificiya kuma matsakaiciya. Sau da dama Larabawa sukan ce da abu wasat, tsakiya, suna nufin mafifici. Suka ce domin sau da yawa duk wani abu da ka gani mai kyau, to tsakiyarsa takan fi kyau. Tsakiyarsa takan fi kyau, saboda tsakiya ba ta fiye fuskantar barazana ba. Galibi matsala da barazana takan samu gefe da gefe ne. Yanzu babban misali, idan ka ɗauki mutum, inda ya fi ko ina damage a jikin mutum, ko dai fuskarsa ne ko ƙafarsa. In yanzu da za a buɗe jikinka a ga ina ya fi tabo, to ko dai a samu tabban nan a fuskarka ko a ina, ƙafarka. Da za a buɗe nan tsakiyarka sai a ga kamar ba kai ba, sabo kal, saboda yadda ake suturta tsakiya. To tsakiya tana da fifiko, tana da fadla. Allah yana so ya nuna al'ummar manzo Allah tana da fifiko, tana da fadla, sai ya ce ja'alnakum ummatan wasata, mun sanya ku ku zamo al'umma ta tsakiya. Abin nufi ku ba kwa wuce gona da iri, kuma sannan ba kwa ja da baya, kullum kuna zamowa a tsaka-tsaki, bainal ifrat wat tafrit. An gane ko? Kuma manzo Allah ce khairul umuri awsatuha, mafi alherin al'amura shine dama a tsaya a tsaka-tsaki. Da haka al'ummar musulmi ba sa guluwi, al'ummar musulmi ba sa jafa'i, ba sa ifradi, ba sa tafriɗi. Saɓanin Yahudu sun yi jafa'i, saɓanin Nasara sun yi guluwi. To shi yasa idan Allah ya saka cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka gode masa. To amma tare da haka fa da sauran rina aka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa mana, kamar yadda malam ya yi mana ishara a cikin bayaninsa, cewa al'ummarsa za ta kasu kaso 73, sai ce dukansu ‘yan wuta ne sai ɗaya. Kuma ba wai mu ba, Bahaushe ya ce yabon gwani ya zama dole. Hatta malaman bid'a, wanda malam ya mana ishara zuwa ga wasu daga cikinsu, sun tabbatar da cewa wannan wacce za ta shiga aljannar, kamar yadda Annabi ya faɗa, sunansu Ahlus Sunna wal Jama'a.
Manzo Allah ya ce allazina alama ana alaihi al-yawma wa ashabi, su ne wanda suke kan abin da nake kai ni a yau da sahabbaina. To anan ne aka sake tankaɗe, aka sake rairayewa. Ko ka zama musulmi da fa sauran aiki, ko a cikin musulman sai ka zama ahlus sunna, to sannan ne kakakka ta yanke saƙa, ta yanke ɗinki. Shi yasa Imam al-Barbahari a cikin As-Sunna, Sharhu Sunna na Barbahari, yake cewa idan mutum zai gode wa Allah bisa ga ni'imar musulunci, to ya rinka ƙarawa da ni'imar sunna. Alhamdulillahi ala ni'matil islami was sunna. Godiya ta tabbata ga Allah bisa ga ni'imar musulunci da ni'imar sunna. Domin idan ka shigo cikin musulmi, ba wanda zaka gan shi cikin hayyacinsa akan hanya miƙaƙƙiya madaidaiciya bisa ga wancan tsarin bainal ifrat wa tafriq sai ahlus sunna. Da yawa daga cikin musulmi a yau zaka ga sun kama hanyar Yahudu 100%. Da yawa daga cikin musulmi a yau zaka ga sun kama hanyar Nasara 100%. Addinin su ba yi da bambanci, sai dai a suna. An ce ɗaya daga cikin sufayen Ƙadiriya yana faɗa a wani ƙaulin, an ce baitin Sheikh Adam Ilori ne, wanda Sheikh Adam Ilori babban muƙaddimin ɗariƙar Ƙadiriya ne. To shine yake faɗar wani baiti, ba zan faɗi farkon ba, amma a ƙarshe ajazul bait ɗin sai ya ce siwa anna dinahum kadinin nasara la kadini Muhammadi. Yace babu aibi ga tare da wasu mutane kaza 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 kaza. Yace in banda cewa in ka kalli addinin su, a suna ne kawai na addinin Annabi Muhammadu, amma aikace aikace addinin Nasara ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace la tattabi'unna sunana man kana qablakum, sanana man kana qablakum, za ku bi tafarkin waɗanda suke gabace ku. Sahabbai suka ce al-yahud, kana nufin Yahudawa? Sai manzo Allah ya ce manhum ko mahum, suwaye in ba su ba? Ma'ana a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda za su bi Yahudu 100%, akwai wanda za su bi Nasara 100%. Duk abin da Yahudawa suke yi da sunan addini sai sun yi, duk abin da Nasara suke da sunan addini su ma sai sun yi. Yanzu ku duba ku gani, a cikin musulmi yau akwai masu kiɗa a masallaci. Kiɗa a masallaci a ina yake? A coci. Allah yana gaya mana addinin Yahudawa da addinin Nasara da abin da suke a ɗakunan ibada, ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Ba komai suke yi ba in suka je ɗakin ibada da sunan ibada sai waƙa da tafi da fito da kiɗa da rawa. Yau a cikin musulmi ba masu wannan? Bal ma suna yin sama da nasu. Yau idan kana kallon coci sai kaga in ana rawan shi fastan bai fiye yi ba, sai dai su sauran su ta yi. Amma yau a cikin mutanen da suke jingina kansu zuwa ga musulunci na sufaye, akwai wanda zaka ga in aka kiɗime da rawa sai ka kasa gane waye liman waye mamu, waye liman waye mamu. Wanda wannan ba ƙaramin abun kunya bane a samu wannan a addinin da Allah yake magana akan rukunin ibadar addinin natsuwa ne. Fa idza ma'anantum faqimus sala, at-tumanina rukunun min arkanis sala. Fa idza amintum fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Fa idza ma'anantum faqimus sala. To amma ka samu babu natsuwa, babu kamala, babu hankali, babu sanin ya kamata, kuma wai da sunan addini ake yi, da sunan Allah ake bautawa. Wannan rudin ƙwaƙwalwa ne ƙwarai da gaske. To haka nan Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ɗora shi akan tafarki madaidaici, kuma ya faɗi sifofinsa da sifofin waɗanda za su kasance tare da shi. Da haka ya ‘yan uwa masu albarka, dole ne a matsayinka na musulmi, bayan ka yarda da Allah ɗaya ne, ka kaɗaita shi a babin bauta, to haka nan kuma ka kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a babin biyayya. Malaman musulunci suna faɗa cewa La ilaha illallah tana da sharuɗa, ba faɗarta kaɗai a baki ake buƙata ba. Domin a cikin mutane ma akwai wanda ba zai iya faɗan la ilaha illallah ba, Allah ya sani. Amma matuƙar ya kiyaye ƙa'idojinta da sharuɗanta, cikakken musulmi ne, ko da bai furta ba. Tare da kuma akwai waɗanda suke furta la ilaha illallah da bakinsu, amma kuma Allah ya ce ba musulmi ba ne, ba ma muminai ba ne. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minin. Fir'auna ya cika da kalmar shahada, amma Allah subhanahu wataala bai karɓa ba. Ashe wannan yana nuna maka kalmar shahada tana da mai ka'idoji da sharuɗa, ba kawai furucin baka ake buƙata ba. Bebe ko kurma ko wanda yake da matsalar magana, tayu ba zai iya furta la ilaha illallah ba, amma matuƙar ya cika sharuɗanta, cikakken musulmi ne shi. To haka nan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan kalmar tana da ma'anoni da sharuɗa da ka'idoji da dole dukkanin wanda ya furta ta sai ya kiyaye su, sannan ne ya zama cikakken musulmi. Daga ciki shine dole ne ka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin dukkan umarnin da ya maka, sawa'an umarnin nan ya maka daɗi ko bai maka ba, sawa'an ka fahimta ko baka fahimta ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Allah ya rantse da kansa ya ce mutane ba za su yi imani ba har fa sai sun hukunta ka, sun baka wuƙa da nama, fi ma shajara bainahum, cikin duk abin da yake gudana tsakaninsu. Fi ma shajara bainahum a nan ba ana nufin sai faɗa ba, a'a, duk abin da zai gudana tsakaninku, me annabi ya ce, me annabi ya aikata, me annabi ya ce a aikata, me annabi ya ce a kiyaye, daidai da laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Daka idan kana so ka amsa cewa ka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, ba furucin baka ne kadai ba, a'a, shin da ka furta ka ba wa annabi wuƙa da nama fi kulli sagiratin wa kabira, fi i'tiqadika wa fi ibadatika wa fi mu'amalatika, aqidarka irin abin da annabi ya kudirce kake kudircewa game da Allah, ibadarka irin abin da annabi yayi ko ya ce a yi shi kake yi da sunan ibada, mu'amalarka irin abin da annabi yayi ko ya ce a yi shi kake gudanarwa da sunan mu'amala. Idan haka ne, to lallai ka yadda annabi manzon Allah ne. Amma idan ba haka ba ne, wallahi ƙarya kake yi, da baki kawai kake faɗa, amma abin bai shiga zuciyarka ba. Irin abin da munafukai suka yi, Allah madaukakin sarki ce ƙarya suke, magana fatan baki ce bata kai zuci ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗa ne da bakinsu amma abin da babu shi a cikin zukatansu. Domin ka'idar imani dole ne sai abin da annabi ya ce ka yi kake yi, in annabi ya ce a bari kana bari, to shine ka zama mai imani. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Da haka wannan shine sharadi na farko na ashhadu anna muhammadar rasulullah, ta'atuhu fi ma amara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira. Duk abin da na umarce ku da shi ku aikata shi gwargwadon ikonku. Duk abin da na hana ku ku bar shi faufau. Ya ce domin abin da ya halakar da waɗanda suka gabace ku, yana nufin Yahudu da Nasara, kasaratu masailihim, yawan tambayoyinsu marasa amfani. Tambayar da bata da amfani yana daga cikin abin da ya ja Allah ya halakar da Yahudawa. Domin ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a as-sabil. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban min as-sama' faqad sa'alu Musa akbar min dhalik. To irin waɗannan tambayoyin shi ya ja Allah ya halakar da su.
Waqtilafuhum ala anbiya'ihim, sannan saba wasu ga annabawansu. In annabawa sun ce su yi kaza sai su ki, ku bar kaza sai su ki bari, wannan ya ja musu halaka. Da haka mu kar mu zama kamar su. In annabawa sun ce, annabinmu ya ce mu yi, in ya ce mu bari, mu bari. Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Tasdiquhu fima akhbar, gaskata manzon Allah cikin duk labarin da annabi ya bayar, wanda a nan ake gane musulmi ahlus sunna da kuma wanda yake ɗan kabu-kabun sunna. Shi ahlus sunna duk abin da ya tabbata annabi ya faɗa ya yi imani, sawa'an na fahimta ban fahimta ba, sawa'an abin yayi min nauyi bai min nauyi ba, ya tabbata annabi ya faɗa, sami'ina wa ata'na. Inna ma qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi ay yaqulu sami'na wa ata'na. Sawa'an na fahimta ko ban fahimta ba, domin ba inda ya zama sharaɗi kan in yi imani sai na fahimci abin, to ai ya zama ba imani ba. Ba inda ya zama sharaɗi sai abin ya yi min daɗi a rai sannan zan yadda, to ai ya zama ba imani ba, ya zama bin son zuciya kenan. Wanda a yanzu za ku ga da 'yan Shi'a da 'yan ƙalaƙato da sufaye duk sun haɗa kai akan karya wannan sharaɗin na imani da abin da annabi ya zo da shi. Za ka ji sun haifar da wata ƙa'ida ta son zuciya, ta ɓata, ta halaka, cewar duk hadisin da bai yi maka ba kakka yadda da shi, ko duk hadisin da ya saba wa Ƙur'ani. Wannan ka'idar babu ita a littafi kwata-kwata. Shi yasa zaka ga abubuwa ne na son zuciya. Su yan Kala Kato su ce hadisan ma duka ba su yi imani da su ba, wata rana kuma su zo su ce maka a'a, ai hadisi in bai taɓa darajar annabi ba shine ba su da matsala da shi. Balil ladhina kafaru fi izzatin wa shiqa. Allah ya ce ƙyale da ƙyale kafirai, girman kai zai ci gaba da jan su, kuma za su yi ta sabawa i junansu. To da haka a ka'idar imani, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, na yi imani. Ga ƙaramin misali, kun san me yasa aka kira Abubakar Siddiq da Siddiq? Wanda kalmar Siddiq, Imam al-Qurtubi ya ce ala wazani fi'il, siga ce ta mubalaga daga at-tasdiq da as-sidqu. At-tasdiq shine gasgatawa, wanda at-tasdiq daga as-sidqu ne gaskiya. To siddiq ana nufin mai tsananin gasgatawa, mai yawan gasgatawa. Cikin kowace al'umma ta annabi ana samun mai wannan matsayin, wani lokaci a same su ma da yawa. Qur'ani ya tabbatar da ire-irensu. Amma me ke jawowa a samu? Na farko shine biyayya ga annabi, kuma ba biyayya ta saka-saka ba, biyayya ta gaske take sa ka samu matsayin siddiqi. Allah ya ce man yuti'ir rasula wa man yuti'i Allah wa rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin. Kaga ya nuna siddiqai suna da yawa. Kuma siddiqai, Imam al-Qurtubi ya ce su ne masu daraja ta biyu in ka cire annabawa, daga annabi sai siddiqi. Ana samun irin wannan matsayi cikin maza da cikin mata. Yadda ake samun siddiqi namiji, ana iya samun siddiqiya mace. Shine Allah ya ce a al'ummar Annabi Isa, na Maryamu mahaifiyarsa ita ce mai wannan matsayin. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun. Kuma anana Aisha malamai su ne mata laƙabi da wannan Siddiqatu bintu Siddiq. To me yasa Abubakar ya samu sunan Siddiq, wanda shi har malamai jinjina masa suke su ce as-Siddiqul Akbar, babban siddiqi? Suka ce wannan ya faru ne a kissar Isra'i da Mi'raji. Allahu akbar. Wanda kissa tana daga cikin kissosin da a yau Allah yake tankaɗe da rairaya na imani da ita. Wannan kissa ta Isra'i da Mi'raji kissa ce mai ban mamaki. Daga Makka zuwa Illiya ko Qudus tafiyar kwana 40 ce, duk saurin da kai a wancan lokacin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana a Makka bayan sallar Isha kamar yanzu ya shiga gida, amma da gari ya waye ya ce wa sahabbai an kai shi Illiya an dawo da shi. Da yawan sahabbai ba su ce a'a ba. To a wannan lokacin ne sai Abu Jahal ya samu damar da zai soki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba wanda Abu Jahal ya so ya gamu da shi dan ya gaya wa baƙan magana sai Abubakar. Aka yi sa'a shi Sayyidina Abubakar ba daga bakin Annabi ya ji labarin Isra'i ba. Abu Jahal ne ya nemi ina Abubakar yake. Da ya gan shi ya ce, "To Abubakar, kai ne duk abin da aka ce, duk abin da Muhammad ya ce sai ka yadda. To yanzu kuma ka ji wani sabon abu da ya zo da shi. Wai jiya jiyan nan daga shigarsa gida kafin gari ya waye, wai har ya je Illiya ya dawo. Kai kuma ka san ina ne Illiya ɗin ai." Sai Abubakar ya ce da shi, shi ya faɗa? Ya ce eh. Ya ce, "Na yadda. Ba na buƙatar sai na ji daga bakinsa." Malam ya gaya mana a cikin karatu hadisin Abdullahi ɗan Amr ɗan As, wanda manzo Allah ya ce, "Uktub, fa wallazi nafsi biyadihi la yakhruju minhu illa sidq." Sai ya nuna bakinsa, ya ce, "Na rantse da Allah, wannan baki ba abin da ke fitowa daga cikinsa sai gaskiya." To amma kaga wanda bai da imani, wanda ashhadu anna Muhammadar Rasulullah bata tabbata ba a zuciyarsa, shine za a ce Annabi ya ce, amma ya ce bai yadda ba. Yanzu kwanan nan akwai wani clip da yake yawo na wani a garinmu can a Kano, ɗan Tamore, wanda ya ɗauki wani hadisi daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi shi ba wai wani malamin hadisi ya rawaito hadisin ba, ko a ce Bukhari ko Muslim, ya ce wallahi ko mala'ika Jibrilu ne ya bayyana ya ce masa kaza ɗin nan haka ne, ba zai yadda ba. A wajen wanda bai da hankali, wanda bai san kalmar shahada ba, shi a wajensa ya yi daidai, ai ƙaunar Annabi ce. Jibrilu wasa ne? To in dai Jibrilu zai bayyana gare ka ya gaya maka magana ka ce baka yadda ba, to ai kakka yadda da Qur'ani, ka ɓata wa kanka lokaci, baka yadda da Qur'ani ba. Domin Qur'anin wa ya kawo shi? Jibrilu ne ya kawo shi. Da Yahudawa suka ce matsalar da za ta sa ba za mu yi imani da Muhammadu ba, saboda Jibrilu ne yake kawo masa saƙo, mu kuma Jibrilu ba ma shiri da shi. Sai Allah ya ce, "Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin." Me yasa Allah ya ce wa Jibrilu kirari? Saboda akwai ɗan adawar Jibrilu. Akwai wanda in dai Jibrilu ne zai kawo saƙo ba za su karɓa ba. A cikin Yahudawa akwai, kuma a cikin mu ma yau masu jingina kansu ga musulunci akwai. Domin gashi Allah ya matsi bakinsa ya faɗa. Shi ko Jibrilu ne ya bayyana ya ce masa hadisin kaza da kaza haka ne, wallahi shi ba zai yadda ba. Wai sai dai Annabi ya dawo ya gaya masa. Wal iyazu billah. Wal iyazu billah. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, abin da ake nufi ka yadda Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Duk abin da ya gaya maka na labari, maganarsa gaskiya ce. Allah ya tsarkake ƙirjinsa, ya ce, "Alam nashrah laka sadrak." Ya tsarkake harshensa, ya ce, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha." Ya tsarkake dukkanin gabansa baki ɗaya, ya ce, "Alam nashrah laka, alam yajidka yatiman fa'awa." Da haka Allah ya bawa Annabi kariya ciki da bai, dan ya nuna saƙon duk da zai zo muku ta hanyarsa gaskiya ne, kawai ku karɓa. Allah ya yabi Jibrilu dan ya nuna maka channel ɗin da yake saduwa da manzon Allah daga Allah bai da matsala, shine mala'ika Jibrilu. To amma mutum ya fito ya ce maka ko Jibrilu ya kawo ba zai yadda ba, to wannan yana nuna maka ƙarya yake yi. Ko annabin ne ya dawo ya gaya masa, wallahi ba zai yadda ba. Domin shi ma annabin source ɗinsa Jibrilun ne. Wa ya sanar da shi Qur'ani? Jibrilu. Wa ya sauka masa da shi? Jibrilu. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Wa shadidul quwa? Mala'ika Jibrilu ne. To da haka a matsayinka na ahlus sunna sai ka yarda da dukkanin abin da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tabbatacce, ingantacce, sawa'an ka fahimta, sawa'an baka fahimta ba, sawa'an ka gane, sawa'an baka gane ba, wannan shine imani. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi, har zuwa ƙarshe. Shi imani ba sharaɗinsa wani abin sai ka gane ba. Yanzu idan ka ce sai ka gane komai za ka yi imani da shi, yanzu ka gane wuta ya take? Ka taɓa ganinta? Kuma ba za ka taɓa ganinta ba. Mala'iku, kafirai suka ce ba za mu yadda ba sai mun gansu.
Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana wa qala allazina la yarjuna liqa'ana. Waɗanda ba su yarda da gamuwa da Allah ba suka ce in ana so su yi imani sai mala'iku sun bayyana sun gansu, ko kuma Allah da kansa ma ya bayyana. To kaga wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai ba za ka yi imanin ba. To da haka shi imani daman asali sallamawa ne, miƙa wuya ne. Da yawa daga cikin malaman hadisi akwai hadisan da ba su fahimce su ba, kamar da hatta a cikin ayoyin Alƙur'ani akwai ayoyin malaman tafsiri da ba su gane su ba, su ake kira da mutashabihat. Akwai mutashabihat a cikin Qur'ani, akwai mutashabihat a cikin hadisi, ko mushkil suke ce da su. Imam Suyuti ya ce wajtani bil mushkila kasifati wa rakhasa ma al mushajarati a cikin Alfiya. Hadisin da baka gane ba, yi imani da shi ka wuce. Kuma galibi irin waɗannan hadisan babu su a cikin ayyuka, ba a cikin aiki suke ba. Duk hadisin da yake bayani na ai wani aiki ko a bari, zaka samu wadih ne. Amma hadisin da yake magana akan waɗansu abubuwa wanda suke da wahala a fahimta, galibi zaka ga a babin imani ne. To daman sharaɗi a babin imani ba sai ka yarda da komai ba, ba sai ka fahimci komai ba. Akwai abin da sai dai ka imani da shi, amma ba za ka taɓa iya gane shi ba. Rahamar Allah ce ta sa wasu abubuwan da Allah ya san suna da wahala a fahimta a gane yake ɗan yi mana tsokaci a kansu. Yanzu shi kansa zatin Allah sai dai a yi maka tsokaci a kansa, baka isa ka gano shi ba. Wuta baka isa ka gano hakikaninta ba, dan an gaya maka wani abin a game da wuta sai kwakwalwarka ta buga. Aljanna ita kanta wani abin sai dai kai imani, amma baka isa ka gano yadda yake ba. Manzo Allah da ya tashi bayani aljanna ya ce duk abin da aka gaya muku ɗin nan, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, zuciya bata taba tunano shi ba. To dan Allah ka gaya min abin da kunne bai taba ji ba, ido bai taba gani ba, zuciya bata taba tunaninsa ba, ta yaya za ka yi ka gane shi? Ai an wuce iliminka. Sai dai kawai ka ce na yadda, in mun je magani Allah ka kai mu. Shine ƙaramin misali, shi hankali geji geji ne. Yanzu fa wanda yake ce maka sai ya fahimci komai game da Allah, sai ya fahimci komai game da manzo Allah sannan zai yadda keke da keke, wanda malamai suke ce da su aqalaniyun, wanda shine asalin tunanin waɗannan ƴan ƙalaƙatan Qur'aniyun da ake cewa. Shi yasa akwai malaman da ba sa ce musu Qur'aniyun, suna ce da su aqalaniyun, wanda su sai hankali ya yadda sannan su yadda, sai hankali ya gane sannan su yadda. Yuqaddimuna al-aqla ala an-naqli. To yanzu ba maganar Allah ba, a zo kawai maganar kai da babanka. Komai ne babanka zai gaya maka fahimta? Akwai abin da kwakwalwarka bata kai ka gane ba. Shi yasa akwai karin magana da ake cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau sama ba zai gano shi ba. Me yasa? Saboda hankalin ba ɗaya bane. Yanzu idan ka ɗauko yaro ɗan primary ko nursery, ka ne masa karatu irin na 'yan jami'a, sai ya ce ne ƙarya ne. Amma ƙarya ne? Ba ƙarya ba ne, saboda me? Hankalinsa bai kai ya gano wannan karatun ba. To haka imani yake, a hankali a hankali ne. In kana ibada, kana ilimi, to sai Allah ya rinka buɗa maka abubuwa kana gane su a hankali a hankali. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, lallai ma'anar ashhadu anna Muhammadar rasulullah daga cikin sharuɗan tasdiquhu fi ma akhbara. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari, matuƙar ya tabbata a hadisi, to mu mun yi imani da shi, ba mu da ja, ba mu da shakka, domin mun san shi annabin amintaccen Allah ne, kuma Allah ya yi alkawarin zai kare wahayinsa, Allah zai kare Ƙur'ani, zai kare sunna. Domin da Allah zai ce zai kare Ƙur'ani a Ƙur'ani, sai amfani da kalmar da ana gaya wa Ƙur'ani ita kuma ana gaya wa hadisi ita. Ayar inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da zikir kuma mu za mu kare zikir. Allah bai ce ba inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu lahafizun, domin da Allah ya ce Qur'an, to iya Qur'ani yake nufi. Dan ita kalmar Qur'an in an sa mata ma'arifa suna ne na Qur'ani shi kadai, amma kalmar zikiru Ana gaya wa Qur'ani, ana gaya wani Qur'ani. Sunna ma ana kiranta da suna zikir, kuma Qur'ani ne ya kira ta da haka. Da haka wannan yana daga cikin almuhassanatul badi'iyya, abubuwa wanda suke masu matuƙar kaiwa matuƙa na yadda Allah yake magana, wanda shi Allah subhanahu wata'ala in yana magana, maganarsa ta bambanta da ta kowa ta fuskar hatta zaɓin kalmomi. Idan Allah ya faɗi kalma, to ka mai da hankali a kanta, ba kamar kowa ya faɗa ba ne ba. Shi yasa zancensa ya zama mu'jiza. Ƙur'ani zikir ne. Malam ya yi mana ishara akan wasu ayoyi da suke magana akan haka. Wannan ayar tana daga ciki, za ta iya ɗaukar ma'anar Ƙur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, amma ba taƙaituwa ba ne a iyakan Ƙur'ani. Amma kamar faɗin Allah, innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun azizun la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Kaga nan zikiru qaulan wahidan Qur'ani ake nufi, domin Allah ya ce wa innahu lakitabun azizun, Qur'ani kenan. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Kaga zikir a nan ba Qur'ani kadai ake nufi ba, domin manzo Allah yana karanta Qur'ani kuma yana hadawa da sharhi da hadisai, yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim. To shi yasa Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au zikrillah. Nan Qur'ani ake nufi? Hudubar juma'a ake nufi. Wa yake hudubar juma'a a lokacin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shi kenan maganganun manzo Allah ma zikir ne. Wani zai iya cewa to ai su ba a saukar da su ba, su ma saukar da su aka yi, su ma wahayi ne. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata. Alkitab Qur'ani, alhikma sunna, da haka ita ma saukakkiya ce. To sai Allah ya ce za mu tsare azzikiru, Qur'ani da sunna. Allah ya tsare Qur'ani ta hanyar da ya bi ya tsare shi, ta sanya shi mu'jiza, gagara kwaikwayo mai sauƙin koyo, kuma ta hanyar sanadi da ruwaya. To haka Allah subhanahu wata'ala ya tsare sunna ta hanyar zaratan malamai masu kaifin hadda, haddar da in an gaya maka ba dan Allah ya hore musu ita dan su yi masa wani aiki ba, wallahi ba haddar ɗan adam bace, tafi ƙarfin mutum. Ku kalli Imamu Shafi'i, abin da ake faɗa. Shafi'i idan zai karanta littafi, in ya buɗe sai dai ya danna shafi ɗaya, ya karanta shafi ɗaya, amma shi ko idansa ne ya kalli abu, kwakwalwarsa ɗaukewa take. Wannan abin ɗan adam zai yi shi? Ba zai yi ba, sai dan wata manufa Allah ya hore masa dan shi ita. Malam ya mana ishara akan aikin Imamu Shatibi kamar yadda ake faɗa. Kwakwalwar Shatibi ta ban mamaki. Shatibi ya wuce ta wani waje lokacin tafiya aikin haji. Kun san makaho ne, baya gani. Amma ya wuce ta wani waje zai tafi aikin haji da damuna, ɗan jagoransa yana jansa. Da aka zo wani waje sai ya ce masa, malam yi ƙasa a nan akwai bishiya, sai ya yi ƙasa da kai. Aka tafi aikin haji watanni fa aka gama, kafin su dawo damuna ta ƙare, an sassare bishiyoyin wajen ba komai. Amma da suka zo wucewa sai shi ɗan jagoran sai ga Shaɗibi ya yi ƙasa da kai. Sai ce, ana gafata malam, me ya faru? Ya ce, ka manta watanni kaza da muka wuce a wajen ka ce da bishiya? Wannan kwakwalwar ta wasa ce. Shamsuddin Zahabi ana faɗar kaifin kwakwalwarsa da yadda Allah ya hore masa sanin mutane. Aka ce da za a zo aikin haji, duk mutanen duniya su taho aikin haji, sai a tara su ta waje guda, a yi musu ƙofa ɗaya da za su shiga Makka, a tsayar da Hafizu Zahabi a wajen. Duk mutumin da zai shiga ya gaya wa Zahabi sunansa da sunan babansa da tarihin haihuwarsa da garinsu. Duk kowa ya shiga a yi aikin haji a gama har da shi. Idan aka gama a ce mutanen nan su dawo, kowa Zahabi sai ya mayar masa da sunansa da sunan babansa da tarihin haihuwarsa da garinsu. Shi yasa ka je ka ga littattafan da Zahabi yayi, abin zai buga maka ƙwaƙwalwa. Tun daga Annabi Adamu fa har zuwa shekara ta 800 Zahabi ya faɗi tarihin fitattun mutanen duniya. Ba wai sai musulmi ba, har arna. Wani an yi shi a gari kaza, shekara kaza, an haife shi kaza, ya mutu kaza, gwani ne ta fuskar lissafi amma ba ma guje ne. Wani an yi shi a kaza, shekara kaza, kuma ka sani fa a zamanin ba intanet.
Allahu Akbar.
Karka ce to ai ni ma yanzu ina da shi zan buga a waya, an wuce lissafin ka. Wannan kwakwalwar wai kana nufin Allah ya yi ta a banza? Ya yi ta don ta tsare sunnar Annabi. Shi yasa duk wani wanda ya faɗi magana Malaman musulunci sun yi rubutu a kansa. Idan mutumin kirki ne an faɗa, in na banza ne an faɗa. Wai kawai dan labari ne? A'a, dan a san matsayin abin da ya ce annabi ya faɗa na gaske ne ko na ƙarya. Kuma kaga tsantsenin da Allah ya wa bayan Allah nan. Imam Bukhari ya taɓa yin tafiya gari ya gari, zai je ya jiyo hadisi ƙwaya ɗaya tak. Su ba sa son su ji labari akan hanya, jita-jita, sun fi so su je su ji magana baki da baki. Sai aka ce masa ga wani hadisi, wani malami ne kaɗai yake da hadisin, sanadin hadisin, shi kuma yana gari kaza, a daji kaza, a ƙauye kaza. Imam Bukhari yana gari ya tafi. Bayan ya yi tafiya ta kwanaki ko ta watanni fa, sai ya je kusa da gidan malamin, daga nesa sai ya hango malamin kafin ya ƙarasa gidansa. Sai ga malamin ya fito da ƙwarya, ya wa akuyarsa irin ta zo ɗin nan ta ci abinci. Akuyar sai ta zo, sai Imam Bukhari daga nesa ya ga ashe ba abinci ne a cikin ƙwaryar ba, so yake ya kama akuyar, sai mata wayo ya kama ta. Daga nan Bukhari ya juya. Zai tafi, shi malamin ya hango shi, mutum a daji ya taho kamar zai zo kuma ya juya, ya ce zo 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 zo, me yake tafe da kai? Ya ce kaji kaji daga garin da nake, kuma na zo ne don ka bani hadisi, amma na zo kusa da kai na ga ka yaudari akuya. Duk mutumin da ya yaudari akuya zai iya yaudarar mutum, ba zan karɓa daga wajen ka ba. Duk fa Allah ya yi wannan dan ya tsare sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk dan a samu tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata annabi cikin abin da ya faɗa. Manzo Allah zai ba da labari ne akan Allah. Kana tsammanin Allah zai bar waɗannan maganganun su tafi a iska, su tafi jita-jita? To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce zai ba shi kariya, zai tsare littafin da ya saukar masa, kuma zai tsare sunnarsa, kuma muna ganin haka. Shi yasa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin kalubalen da ta fuskanta ba. Qur'ani ba irin kalubalen da bai fuskanta ba, amma har yau an kasa a gama da su, kuma ba za a iya ba. To da haka sharaɗin ka yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, duk abin da ya tabbata shi ya faɗa ka yadda. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, kuma ka nisanci duk abin da annabi ya hana kuma ya tsawatar. Duk yadda kake son abin, duk yadda abin yake maka daɗi, duk yadda mutanen garinku suka karɓi abin, tunda annabi yake a bar shi a bar shi, wannan ita ce soyayya. Ta'asir rasula wa anta tuzhiru hubbahu, hadha li amri fil qiyas shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ba yadda za a yi soyayya ta yi da sabawa. Ita soyayya laziminta shine biyayya. Duk mutumin da yake son abu to yana bin sa. Amma duk mutumin da yake cewa yana son abu yana saba masa, ƙarya yake, da'awar soyayya yake, amma ba masoyi ba ne ba. Shi yasa malaman musulunci suka ce ga alamomin da ake gane masoyin annabi na gaske. Daga ciki bin annabi sau da ƙafa da barin saba masa. Alqadi Iyad ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar san annabi bin sunnarsa da gujewa saba masa. Shi yasa za mu ga a Qur'ani ayoyin abu annabi abu annabi sun fi yawa. A waje ɗaya ne Allah ya ce in kun fi son abubuwa kaza sama da Allah da annabi. Malamanmu sun faɗi wata magana, magana ce ta ilimi, amma makiya suka juya ta saboda son zuciya. Kamar yadda daman haka ake canja wa mutanen ƙwarai magana. Ubangiji yana faɗa game da annabawa, sheɗan yakan shiga cikin maganganun annabawa ya juya musu ma'ana don ya ruɗi mutane. Shine Allah ya ce laqad ibtagawul fitnata min qablu wa qallabu lakal umura hatta jaa al-haqq wa zahara amru Allah wa hum karihun. Wa ma arsalna min rasulin illa wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi. Malam Jafar, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce babu wata aya a Qur'ani da Allah ya ce a so annabi. Sai aka ce kun ji ko makiya annabi ne. Sai ya ce abin da Allah yake cewa a Qur'ani abu annabi, saboda ita biyayyar ita ce me soyayyar. Kuma ka je ka duba duk kamusin Larabawa, idan za su yi maka sharhin soyayya sai su bayyana maka shi da biyayya. Har a lokacin jahiliya, har a waƙoƙin jahiliya, haka Larabawa suke. Soyayya tana nufin biyayya, dan ba yadda za a yi soyayya ta yi babu biyayya. In kuwa kaga ana soyayya babu biyayya, to da'awar soyayya ake ce mata, amma ba soyayyar gaskiya ba. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an da ya zo fayyace wannan ma'anar a wajen faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasul, sai kawo baitin waƙa, ya ce wata balarabiya ce tana da masoyi, Soyayya ta yi ƙarfi tsakaninsu tun a lokacin jahiliya. To shine sai masoyinta kullum ya zo ya rinƙa mata zance irin na masoya, ai in ban ganki ba ina rashin lafiya, in kaza kaza, ya marurun zuciyata, ya duk irin wannan. To shine sai ta je ta samu abokinsa, ta ce dan Allah kai ne abokin wane, ka gaya min gaskiya, yana so na ko ƙarya yake min? To kun san su gwanaye ne ta fuskar fasaha, sai zai ba ta amsa amma cikin baitin waƙa. Sai ce qalat wa qad sa'alat an hali ashiqiha billahi sifhu wa la tanqus wa la tazidi. Qultu law kana rahna al-maut min zama'in fa qulti qib an wurudil ma'i lam yaridi. Yace qalat ta faɗa wa qad sa'alat a lokacin da take tambaya an hali ashiqiha, game da halin masoyinta, tace da abokinsa billahi na gama ka da Allah, sifhu sifanta min soyayyar da yake min, gaske ce ko ƙarya, la tanqus wa la tazidi, karka daɗa karka rage. Yace qultu sai nace da ita law kana rahnal maut min zama'in, da a ce wannan masoyin naki zai zama ya kusa mutuwa saboda kishirwa, makwarwa ɗaya ta ruwa yake buƙata ya sha rayuwarsa ta kuɓuta, fa qulti kika ce da shi kif an wurudil ma'i, karka sha ruwan nan, lam yarid, ba zai sha ba sai dai ya mutu. Ma'ana me ya nuna mata? Tsananin biyayya shine soyayya. Shi yasa Allah ya ce Yahudawa fa saboda rashin kunya sun taɓa cewa Annabi baya son Allah, Muhammadu baya son Allah, suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne ƴaƴan Allah, mu muke son Allah. To sai Allah ya raba gaddama ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kace inda gaske kuna son Allah to ku bi ni. Ashe biyayya ita ce ne soyayya. Shi yasa Hassan al-Basri ya ce wannan ayar ita ce raba gaddama ta duk wani mai cika bakin soyayya. Yanzu yau an cika baki, an cika kururuwar duniya da kiɗa da rawa, wai da shi ake son annabi. Inda kiɗa da rawa da waƙa da maulidi da zagaya gari da tuma da faɗuwa shine soyayya, da mun ga yadda Abubakar yayi, da mun ga yadda Umar yayi, da mun ga yadda Uthman yayi, da mun ga yadda Ali yayi, da mun ga yadda Fatima ta yi, da mun ga yadda Hassan da Husaini suka yi. Amma ko kai ne yi ka sani duk abin da kake yi a yau da sunan san annabi, duk waɗannan ba su yi shi ba. Sai ka ji ana eh to an san dai ai sahabbai ba su yi ba, to amma dai mu kamar su ne. To ai kamar su Allah ya ce mu kasance. Ulaika allazina hadallahu fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su Allah ya shirya, ya ce da shiryar su za ku yi koyi. To da haka ita soyayya ta gaskiya ba da'awa bace, ba cika baki ba ne, biyayya ce, musamman soyayya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ka sharaɗin ka yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ba da'awa kake yi ba, ya zama tasbihin ka irin nasa, salatinsa irin nasa, sallarsa irin taka, sa tufafinsa irin naka, komai nasa irin naka gwargwadon iko. To wannan shi ya nuna kai masoyi ne na gari. Saboda tsananin koyi da sahabbai suke da annabi, wanda shi yake nuna soyayya. An gaya mana kisar Abdullahi dan Umar, ya zo wani waje akan hanya aka ce masa annabi ya durƙusa a wannan wajen ya kama ruwa tsakanin Makka da Madina. Da aka gaya wa Abdullahi dan Umar sai ya zagaya wajen, sai ya je tuba wannan sai ya durƙusa ya tashi. Aka ce to ai baka komai bai ce to ya za annabi ya durƙusa ni in wuce? Ai ba zai yi ba. To wannan shi yake nuna maka yadda sahabbai suka fahimci soyayyar annabi kuma yadda ya koyar da su. Biyayya ita ce soyayya ya ƴan uwa. Wa alla yu'badallahu illa bima shara'a. Sharaɗi na ƙarshe shine ba a bautawa Allah da wani abu sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya tattara shari'arsa gaba ɗaya danƙa a hannunsa, kuma ya taƙaita mana shari'a, ya ƙwace ta daga hannun kowa sai a cikin biyayya annabi. Wa in tuti'uhu tatadu, in kuka bi shi za ku shirya. Malamai suka ce in za a ɗabbaka mafhumul mukhalafa a nan shine wa in asaitumuhu dalaltum, idan kuka saba wa annabi kun bata. Kuma haka ne, da haka gabaki ɗayan shari'a tana cikin bin annabi. Ba a bauta wa Allah da komai sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a bauta wa annabi da shi. To a nan ne gizon ya fi saƙa, a nan ne muka fi rigima da wancananka. Su suna ganin za a iya yin wani abu annabi bai yi ba kuma da sunan addini kuma ya yiwu.
Daga nan ne suka buɗe wa kansu da al'ummar musulmi ƙofofin sharri, wanda a takaicen takaicewa idan kuka ɗauki ɗariƙun sufaye, wallahi an kawo su ne don aiwa annabi kishiya. Ba za ka taɓa samun hutu a zuciyarka ba sai ka yarda da wannan. Kuma ilimi ne ya tabbatar, ba wai magana ce ta ka ba. Yanzu bari zan tambaye ku, ku bani misalai guda uku cak, ku za ku faɗa da bakinku. Zan tabbatar muku da cewa haka yake a wajen shehunnai. Wani abu ne kuka sani annabi ya yi fice da shi a matsayin nasa ne shi kaɗai? A gaya min ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Salati, shi kaɗai Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi wa salati, ko ba haka ba? Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma manzo Allah shi aka yi masa wannan wahayin ayar, kuma ya zo da shi. Dan Allah, Muhammadul Bakari bai zo da salati ba? Jibril ya kawo wa annabi salati ko ayar salati, kuma ya zo masa da sigar salatin. Shi ma Muhammadul Bakari a ɗariƙar Tijjaniya ya zo da salatul fati, ya ce shi ma an bashi a takarda haske, kuma falalan nasa ma ya fi falalan na annabin. Yanzu wannan ba ja da annabi ba ne? Ku bani misali na biyu. Manzan Allah ana ce da shi khatamul anbiya. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyyin. Shehu Tijjani menene? Khatamul auliya. Yadda ake cewa annabi annabiyul khatam, shi ma haka ake ce da shi alqutbul khatam. Shi an cika wai walittaka da shi. Yanzu fa aqidar Tijaniya, in za su yi aiki da abin da suke faɗa ba ƙarya ba, ba waliyi yau a duniya. Saboda in ka ce an rufe abu, ana samun wani a waje. Yanzu a aqidar musulunci akwai annabi bayan manzon Allah? Wannan shine ma'anar khatam, Allah ya cika annabta da manzon Allah. To shi ma Shehu Tijjani wai khatamul auliya ne, an cika walittaka da shi, bayan shi babu. To kaga hatta Shehu Ibrahim ba fa wali ba ne aqidar Tijjaniya. Saboda in ka ce Shehu Tijjani ne khatamul auliya'i, to Ibrahim ya ba wali ba ne, tunda an rufe ƙofar. Ku bani misali. Isra'i da Miraji yana daga cikin abin da duk musulmi sun yarda, ko annabawa ba wanda aka yi wannan da shi sai wa? Sai manzo Allah. Amma wallahi Shehu Tijjani ya ce an yi Isra'i da Miraji da shi. Ba wata daraja da annabi yake da ita, wallahi sai da suka ba Shehu Tijjani irin ta, ko ya ba kansa ko aka ba shi, ko ya ba wa kansa ko wani muridinsa ya rubuta ya ce shehunmu yana da kaza, yana da kaza. Yanzu ga wani abu kankani da yanzu yake fitowa ake ji daga gare su. Adadin matan aure a wajen dukkan musulmi, mace nawa mutum zai aura a lokaci ɗaya? Hudu. Shehunnan ɗariƙa nawa ka samu da mata 10? Shi yasa sai ka ji su da 'ya'ya kamar na awaki. Ba dai mata huɗu su haifi wannan 'ya'yan ba. To me abin tambaya? Sirrin shine matansu ba hurhudu ba ne, saboda dole sai sun yi tarayya da annabi. Kai, akwai shehun da ya shigo ƙasashenmu na Afirka ya rinka ɗiban matan mutane. Da ya je in ya ga budurwa ta yi masa ma numfashi yake, in aka ce shehu me ya faru, sai ya ce wai Allah ya aura masa. Wai saboda ai annabi ma Allah ya aura masa aure da Zainab, da haka shi ma an aura mar. Haka ya ta ɗiban 'ya'yan mutane, shi yasa 'ya'yansa ba sa ƙarewa. Ko ina ka je sai ka ji da 'ya'yansa, wannan ma jikansa ne. Wai shi shehun nan ba ƴan jikokinsa ba sa ƙarewa da 'ya'yansa, saboda ɗibaye da yawa. Sunan wani abu wai shi ɗebi da kanka. To ire-iren waɗannan abubuwa wallahi a ilmance in za mu rinka fito muku da shi haka za ku yi ta gani. To da nan ne za ku gane, in kuka tsaya kuka yi karatu na natsuwa, za ku gane cewa waɗannan mutanen a fakaice sun zo ne don su kishiyanci annabi kuma su lalata masa addini. Yanzu a 'yan maganganun da suke fitowa 'yan kwana-kwanan nan, ko a yau na ji wani shehi da ya rasu a Najeriya, cikin almajiransa wani yana cewa yo ai kaza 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 kaza, da shehu annabijo ne. Yanzu wannan kalmar a mutunce mata kamata ka faɗa? Waye shi da ya kai haka comparing ɗinsa da annabi? To amma ka san cewa Shehu Ibrahim suna cewa shine annabinsu? A garinmu a Kano akwai shehun da ya fito ya ce kai Shehu Ibrahim yana da sahabi Abubakar, yana da Umar, yana da Uthmanu, yana da Ali. To kai ba za ka gane shi waye ba ne?
Waye mai sahabi Abubakar, Umar, Uthman, Ali? Annabi. Kuma wai dan Allah ƙaramin cin mutunci ne da wulaƙanci ka kalli wannan bawan Allah ka gwada shi da annabi? Ina soyayya take? Larabawa suka ce alam tara anna saifa yanqusu qadaruhu idza qila inna saifa amda min al-asa. Akwai abin da a ilimin balaga ake cewa ta'kidul madhi bima yushbihu dhamm. Idan ka kamanta madaukaci da makaskanci, me kai? Cin mutuncin madaukakin kai. Manzo Allah, ku ga yadda ake faɗar sifofinsa, kyakkyawan balarabe, mai kaza mai kaza, amma ka ɗauko wani wanda ko a cikin mu 'yan Afirka, amma ka kwatanta shi da manzo Allah, wannan ƙarshen cin mutunci da wulaƙanci. Wata rana a wani maulidi ake bani labari, an sa ƙatotuwar fastarsa, wani ya je yana ta faɗa, shehu kai ne annabi, idan kama wa iyazu billah kazanka duk ya gama. To malamin da aka ce zai yi bayanin shi da ɗan sauran hankalinsa bai gama tafiya ba, da ya taso ya tsaya ya tiris ya ce ‘yan uwa mu gaya wa kanmu gaskiya, ko a cikin mu fa to shikenan. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu
Allahu akbar, Allahu akbar. Masha Allah, la fudda fuka. Jazakallahu khairan, Allah ya saka da alheri. Jama'a a nasu za mu kira Malam Sanusi ya zo ya cika mana da addu'a. Amma kafin a yi addu'an, na farko in Allah ya kai mu gobe akwai wa'azi bayan sallar isha'i daga Tetegu. Kun shirya ko ba ku shirya ba? Waɗanda suka shirya su daga hannu su ce Allahu Akbar. Kenan mota nawa za mu aje nan? Saboda shi za a aje mota nan Allah yadda ana gama sallar isha'i za a tashi a je Tetegu a saurari karatu. A shirye kuke ko? Kuma karatun su gobe shine karatu na ban kwana. Jama'a ku nasu, yan agaji a tare mutane, jama'a a nasu. Saboda shi gobe shine karatunsu na ban kwana. Shi yasa Allah ya kai mu gobe ya ba mu ikon zuwa. In Allah yadda za a aje motoci nan ga da zai kai mu. Kahin mu kira Malam Sanusi, jama'a irin wanga taro mu yi taro har mu tashi ba mu tuna da imaminmu da ya rasu ba, Imamu Ahmad, Allah ji kansa. Bai kamata mu yi wa'azi har mu tashi ba mu tuna da shi ba, kuma ba mu mai addu'a ba. Allah ya hada shi da mala'ikun rahama. Allah ya sa aljanna ne makomansa. Inda ya daidai tsakani da Allah, Allah ka ya karɓa mai. Inda ya kuskure tsakaninsa da Allah, Allah ka yafe mai. Inda ya kuskure tsakani da mutane, Allah ka ɗauke mai. Ba da bata lokaci ba, da yau yana nan ne da yana zaune tare da mu. Haka ne ko ba haka ba? To tafiyan kenan. Wataran mu ma za a zo ana wa'azi ba mu nan. Sai ka je ka jirba abin da ka aikata, in alheri ne za ka gani, sharri kuma ne za ka gani. Allah ka sa mu yi alheri. Shi yasa bayan Allah muka ce gobe akwai wa'azi na bankwana. La'alla Allah zai rayar da mu ya nuna mu da lokacin da za su dawo. A shirye kuke? In Allah da kuma za su dawo ba da jimawa ba. Insha Allah kwalliya ta biya kuɗin sabuni. Jazakumullahu anna wa anil islam khairal jaza. Abu Muslim falyatafaddal mashkuran wa ma'juran bi iznillah. Na wai an tashi kujerun shi a tara su, kaje da kujerun Ibn Abbas sama, waɗanda muka haye kuma su ma a tara su ciki insha Allah. Abu Muslim, faddal. Na'am, faddal.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Malam Abubakar Lawan, Malam magajin malam, ba a yinka bashin hujja, ko sun so ko ba su so ba dai ka dai fi ƙarfinsu.
Wannan shi ne dai tafiya. In ka duba rabuwan Malam Jafar a duniya, Allah ji kanshi da gafara. Malam Albanin Zaria, Allah ji kanshi da gafara. Dr. Ahmad Bamba, Allah ji kanshi da gafara. Sai Dr. Idris, malamin tauhidi, Allah ji kanshi da gafara. Wannan tenuwa, wannan lokaci na Malam Lawan ne, ba abin ka bashin hujja. Kuma haka Allah yake yi wa malaman sunna, cikin daraja da mutunci Allah yake karɓar ransu. Amma wagairahun sai an zazzage shi, ya rame, ya bushe, ya ƙeƙashe, abin da ya ci duka na haram sai ya zazzage shi sannan yake zuwa lahira. Malamanmu, Allah ya ƙara muku lafiya kuma Allah ya kare ku. Duk karatun da aka yi, abin da ake so a koya muna, mu nisanci Tijjaniya ko Inyasi, ba addini ba ne bin su. Wa za mu bi? Annabi Muhammad. Wa aka aiko mana? Annabi Muhammad. Wa aka baiwa Alƙur'ani? Annabi Muhammad. Wa aka saukarwa a yi zikiri? Annabi Muhammad. Waɗannan wagairahun duka 'yan fashi ne na cikin addini, mu nemi tsari da su. Allah shiga tsakaninmu da su. Babban imami, Malam Imam Ahlus Sunna na wannan unguwa, Allah ya gafarta masa, Malam Ahmad. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa Jannatul Firdaus makomansa. 'Yan agaji da suke ba da gudunmuwa tun ranar da malamai suka sauko har yau, Allah Ubangiji ya rayuwarsu albarka. Allah ya sa dominsa suke yi. Allah ya kare su daga dukkan sharri da fitintunu. ‘Yan uwa gaba ɗaya, maza ko mata, Allah ya rayuwanku albarka. Ƙoƙarin da kuke wurin sauraron karatu, Allah ya haskaka zuciyarku. Allah Ubangiji ya muku tagomashi. Allah Ubangiji ya muku tagomashi. Dukkan fitina da bala'i, Allah Ta'ala ya kiyashe mu. Allah ɓata, Allah ka raba mu da shi. Allah ka raba mu da ɓata. Allah ka raba mu da ɓata. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. ‘Yan uwa gaba ɗaya matasa, abin da muka sa gaba shine nema. Allah kai wa kowa albarka cikin nemansa. ‘Yan uwa da ke ƙasan waje suke nema, Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya buɗa wa kowa hanyar samu. Allah ya rufa wa kowa hanyar nema. Allah Ubangiji kai mana arziki mai albarka. Allah ka wadata mu. Allah ka tufa mana asiri. Allah ka tufa mana asiri. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da talauci. Halin ƙaƙanika yi, Allah ka kiyashe mu. Halin ƙaƙanika yi, Allah ka raba mu da shi. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.